Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tattaunawa tsakanin ma'aurata. A zauna a tattauna. Bincike ya nuna cewa da yawa daga cikin matsaloli da suke faruwa tsakanin ma'aurata, babban abin da ke haifar da shi ko dai rashin tattaunawa gaba ɗaya kwata-kwata babu, a yi ta samun matsaloli, kowa ya ta gina hukunci, kowa ya ta tunaninsa, kowa ya ta abin da ya fahimta a kai, ko kuma ba a kyautata tattaunawar. Maimakon tattaunawa ta zamanto dalili na warware matsala, sai ta zamanto dalili na ƙara hura wutar ainihin gaba tsakanin ma'aurata. Don haka dai yau tattaunawa da za mu yi ita ce hanya mafi kyau da ma'aurata ya kamata su tattauna domin su samu mafita akan wani abu da ke faruwa tsakaninsu, ko kuma su ma samu ci gaba, su gina abin da zai ainihin kawo musu ci gaba a zamantakewarsu. ‘Yan uwa, tattaunawa a tsakanin ma'aurata wani abu ne wajibi, ginshiƙi ne na ci gaban aure da zaman lafiyar aure. Sannan sanin yadda ya kamata a tattauna jigo ne na cin nasarar tattaunawar. Akwai wasu abubuwa kaɗan da na tsakuro da za su taimaka mana saboda tattaunawar ma'aurata ya zamanto ya amfane su kuma an ci nasara akan tattaunawar. Abu na farko, ya zamanto akwai kyakkyawan saurare. Mutum ya riƙa saurarawa yayin da matarsa take magana. Kada ya ƙosa, kada ya fushi, kada ya gaji. Mace a ɗabi'arta da siffarta tana da idan bata faɗi magana ba za ta iya maimaita magana so fiye da a ƙirga. Kuma in bata faɗa ba, ba za ta samu natsuwa ba a cikin ranta. So miji na gari da ya san ɗabi'a ta 'ya'ya mata, iyayenmu, shi ne ya zamanto yana da kunne na saurare. Zai yi haƙuri, ya saurara, ya ji me take faɗa. Ke ma haka, ya zamanto kunnenki na saurare ne. Kada harshenki ya fi kunne yawa a cikin mu'amala. Abin da nake nufi, ki fi saurare, ke ma idan yana magana ki kasa kunne, ki saurare shi. Ba ana tattaunawa ba hankali yana wani wuri. A'a, a saurara. In aka saurara, mataki na farko kenan. Mataki na biyu da zai taimaka wa tattaunawarmu shine kafin ka ambaci aibi ko ki ambaci kuskuren da aka yi miki, to ya kamata ki yabi alkhairai masu yawa da kuma aka yi miki a can baya. Kar ka manta da kyawawan halayenta, da hidima da take da kai, da kula da 'ya'yanka, da samun gidanka a cikin natsuwa. Yanzu an samu matsala, an samu saɓani, to a zauna. Idan aka zauna, a tuna waɗannan alkhairan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, kada mumini i fushi da mumina idan ya ƙi wani halinta, to kuma zai so daga cikin halayenta managarta. Don haka dai mu ambaci kyawawan halaye da kyautatawa da muka samu a tsakaninmu a yayin da za mu tattauna, domin ya zamanto shimfiɗa mai kyau, kuma ya rage kaifi da tsanani da cutarwa na kuskure da aka yi mana, domin tattaunawar ta samu cin nasara. Abu na uku, yayin da ake tattaunawa da ke, mijinki ne, ya kamata ya zamanto akwai biyayya, akwai natsuwa a tare da ke. Ki riƙa yi kina juyowa, kina ƙoƙarin nuna eh kina tare da shi, hankalinki yana tare da shi. Abin da ya kamata ki ɗago kai ki kalle shi, ki kalle shi, ki juyo da gangan jikinki zuwa gare shi, ko da baki ɗora idanunki akan nasa ba.
Domin wannan ba a kowane lokaci yake daidai ba. Amma a fuskanci juna, a fahimci cewa a hankali yana nan. Kai ma haka, lokacin da kuke tattaunawa akwai buƙatar wannan. Shi zai bayar da sadarwar ta zamanto tana kai saƙon da ya dace, kuma kowanne yana girmama ɗan uwansa. Amma ana tattaunawa ka ɗauki waya kana daddannawa, ko ana tattaunawa da ke kin tashi kina shara, kina wani abu, to babu girmamawa, kai ma babu girmamawa, kuma ba a son a warware matsalar da ake tattaunawa a kanta. Don haka a mayar da hankali, abokin tattaunawa ya fahimci cewa eh, tattaunawa ake yi kuma ana sauraron sa. Abu na gaba shine na huɗu, kada mu ɗaukaka sautinmu ko yaya abu yi zafi. Sannan ana tattaunawa ba a ɗaga sautin ba kaɗai, a'a, kada a yi ta kawo abin da zai ƙara sa fushi da harzuƙa a yayin da ake tattaunawa. A'a, abin da zai kawo kwanciyar hankali da lallama shi ake so a aikata. Don haka dai ba daidai ba ne ana tattaunawa domin samun mafita, ko da an furta kalma wadda ba ta yi miki daɗi ba ko ba ta yi ma daɗi ba, to kada a ɗaukaka sauti. Kada a ɗaukaka sauti. Ana fushi, da an ɗaukaka sauti to ya zama hayaniya, ya zama husuma, kuma an kama hanya da tattaunawa maimakon ta warware matsala za ta zamanto matsala, za ta ƙara haifuwa wata matsalar ta sake samuwa a cikin zamantakewa. Na haka dai mu sassauta sautinmu, mu fahimci junanmu tare da girmamawa da zaɓen kalmomi. Duk lokacin za ka faɗi magana a wurin tattaunawa tare da iyalinka, ya zamanto kalmar da za ka faɗa kalma ce wadda ta dace a wannan lokaci, ba kalma mummuna ba, ba kalma wadda za ta cutar ba. A'a, gyara ake so a yi ai. Ko ba haka ba ne uwar gida? Ai gyara ake so a yi ko? Idan kuwa gyara ake so a yi, ana so a cimma manufa na gyara, a samu kwanciyar hankali, to ba za a faɗi mummunar kalma ba. Sai a faɗi kalma a yadda ya kamata a faɗe ta, ta yadda za a samu sulhuntawa da girmamawa, kuma ɗayan ba zai ji cewa an cutar da shi ba. Sai na shida shine yayin da kuskure ya tabbata cewa mai gida kai ne ka yi, to ba ƙasƙanci ba ne, ba yadda kai ba ne, ka yadda da kuskurenka a gabar matarka. Matarka ce, eh, matarka ce, abokiyar zamanka, wadda ta shiga kowane wuri a cikin rayuwarka, ita ce rabin rayuwarka, matarka. Don haka yadda da kuskurenka a gabanta ba faɗuwa ba ne. Maza suna da wannan ji da kai cewa idan ya yadda kamar ya faɗi ne. A'a, ai tattaunawar ba wai na wane ya yi nasara ba ne wane ya faɗi, a'a, na a gano ina matsalar take sannan a warware ta domin a samu ci gaba da zaman lafiya. Ke ma haka, ‘yar uwata mumina, ya kamata ki gane cewa yadda da kuskure shine karamci, shine girmanki, shine mutuncinki, shine yake nuna ke ce mata ta gari, ke ce tauraruwa wadda za ta samu nasara a cikin rayuwa, wadda aljanna bi iznillahi ta'ala ita ce makoma. Gyara ake so a yi, ba faɗuwa kika yi ba, shi ya yi nasara, dukkan ku kun yi nasara, ba wanda ya faɗi a tattaunawa. Don haka yadda da kuskure girma ne, jarumta ne, ɗaukaka ce, sanin ya kamata ne. Sai wanda ya isa, sai zaɓaɓɓe a cikin maza zai iya wannan. Hakanan tauraruwa a cikin mata ita ce kaɗai za ta iya yadda da kuskurenta bayan kuskure ya bayyana, sannan kuma a yi haƙuri, A nemi yafiya. Ai nadama da tuba yana goge dukkan abin da ya gabata. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa yin nadama da tuba akan wani kuskure da mutum ya aikata, idan dai da gaskiya tuba, to ya goge dukkan abin da ya faru a baya. To haka ya kamata ma'aurata su ɗauki wannan koyarwar ta addininmu, addinin Musulunci, koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da abokin zama, namiji ko mace, ya yadda da kuskurensa, to shi kenan, wannan abin ya wuce, an yafe kuma an kau da kai bi iznillahi ta'ala. Abu na ƙarshe da ya kamata mu gane yana da muhimmanci shine kada yayin da wani yake magana ɗayan ya yanke masa maganarsa. Wannan na magana, akwai mamaki wasu kaji wai suna tattaunawa a cikin gida, amma sai ka rasa mutum biyu ne ke magana ko mutum 10, saboda hayaniya ba wanda yake sauraron wani. Wannan na magana, wannan na magana a lokaci ɗaya, ma'aurata, yaushe za a ainihin warware matsala? ‘Ya'yanku ma za su fahimci kuna cikin matsala, balantana maƙota. Don haka yayin da ɗayan yake magana, ɗayan ya saurara, ba zai yanke maganarsa ba har sai ya kammala. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin ainihin Ƙuraishawa, kafirai na Ƙuraishawa, ya zo yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganganu, yana ta faɗa marasa daɗi a wani lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana saurarensa, yana kallonsa, yana ba shi kulawa sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ɗin numfasa sai ya ce, ka kammala ya kai baban Walid? Ka gama maganar? Ya ce a'a. Ya ce to ci gaba. Yi ta magana, ita magana. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mai yalwar zuciya ne, ya buɗe zuciyarsa, ya saurare shi, ya gama, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga yi masa bayani. Wannan ita ce koyarwa ta abin koyin mu, manzonmu, masoyinmu sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Lalle kuna da kyakkyawan misali, abin koyi daga manzonku, annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gare shi shi kadai wannan da yake son babban rabo gobe kiyama. Lalle duk mai son babban rabo mai koyi da manzonmu, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurin tattaunawanmu, domin mu cimma manufa, mu samu mafita akan matsalolinmu, mu samu ci gaba a yayin da muke tattauna al'amuranmu. Allah ya sa mu dace, sai mu haɗu a ci gaba na wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.